Ina jinki.
Wannan yaron yana cikin matsanancin tashin hankali. Domin jiya ya same ni, ya fahimtar da ni cewa za mu riga shi koma ga makwancinmu. Sai tausayinsa ya kama ni. Na rasa me ke mun daɗi a cikin duniyar nan. Domin ya fahimci cewa za mu riga shi koma ga Ubangijinmu.
To, wannan abu ne da babu abin da za mu iya yi sai dai mu mishi addu'a Ubangiji ya kawo wanda zai lura da shi nan gaba. Domin kin san shi mutum ne da Ubangiji ya mishi baiwa, yana gane-gane, idonsa a buɗe suke. Ya fahimci cewa lallai nesa ta zo kusa. Komawarmu ga Ubangijinmu ma'ana ya yi. Saboda haka sai dai mu jajanta mishi kuma mu bi shi da addu'a. Shi ne.
Ɗan baiwa.
Na'am, Umma. Umma gani.
Ka je, babanka na son ganin ka.
Baba, na ji an ce kana.
Ɗan baiwa.
Na'am.
Bayanan da duk zan maka ka saka a cikin zuciyarka.
To baba.
Wata rana za ka tuna da mu sa'ilin ba ma nan mun koma ga makwancinmu.
Baba, ina ne makwancin ku? Ni ma haka ne zan yi.
A'a, haka Ubangijinmu ya ƙaddara. Za mu tafi mu barka ka ci gaba da rayuwarka. Kuma za mu barka cikin wahala da tsanani da tashin hankali irin na maƙiya.
Akushi TV, tashar kowa da kowa.